Shekaru 10 kenan dai bayan da rikici ya faru tsakanin sojojin Najeriya da kuma mambobin Islamic Movement in Nigeria, wato IMN. Shugaban ƙungiyar Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ya bayyana cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai fuskanci hisabi a gaban Allah a ranar Alkiyama. Tsohon shugaban ƙasar ya kasance a kan mulki a lokacin da abin da aka ɗauka a matsayin ƙaramin rashin jituwa da ta faru tsakanin sojoji da kuma mambobin ƙungiyar ta rikide zuwa rikici mai tsanani, wanda a ƙarshe kai ga haramta ƙungiyar ta IMN a Najeriya. Rikicin dai ya faru ne lokacin da mambobin na IMN suka toshe gaban motocin tsohon shugaban rundunar sojin ƙasa na lokacin, Laftanar Janar Yusuf Tukur Buratai, yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa bikin yaye ɗaliban soja a Zaria da ke jihar Kaduna. Sojoji sun tilasta tarwatsa masu ibadar, wanda hakan ya haifar da martani daga mambobin na IMN. Rundunar soji ta gudanar da ayyuka kan IMN, wanda hakan ya haifar da mutuwa da kuma binnewa a ɓoye na mambobin ƙungiyar 300, a cewar Human Rights Watch. Kwamitin bincike da gwamnati ta kafa ya rawaito cewa sama da mutane 1,000, mafiya yawansu mambobin na IMN ne, suka rasa rayukansu a yayin rikicin. Daga baya an kama Sheikh Ibrahim El-Zakzaky da matarsa Zinat, inda suka zauna a tsare har zuwa shekarar 2021, lokacin da babbar kotu a jihar Kaduna ta sallame su daga dukkan tuhume-tuhume da ake yi musu. A wani taro na manema labarai domin tunawa da wannan mummunan lamari da ya auku bayan shekara 10, Sheikh El-Zakzaky ya soki gwamnatin Buhari da kuma gwamnatin da suka biyo baya saboda gazawa wajen fitar da rahoton kwamitin bincike ko kuma bayar da wani nau'i na diyya ga iyalan waɗanda abin ya shafa.
Akwai wani ɗan uwa da ya gama digiri in engineering, zai je NYSC, sun bindige shi. Idan babansa ya ce ya yafe, to shi da aka kashe shi aka raba shi da ransa ba, shi ma ya yafe ne? Jariran da aka kashe duk sun yafe ne? Kaga ba ka da iko ka yafe ma wani ko? Abin da kake da iko ka yafe shine ka ce kai ba za ka ɗauki fansa ba. Kuma sun san cewa ba za mu ɗauki fansan ba, da mu masu ɗaukan fansa ne da mun ɗauka. Ko ka lura mu ma sai a yi ta kashe kashe kenan. Kaga mun yi kashe kashe ne yau shekara 10, mu muka kashe, kuma muna ganin suna kara kaina. Ai kaga inda mu masu ɗaukan doka a hannunmu ne da mun ɗauka, amma mu ɗauki doka a hannun ba. Mun san doka za ta yi aiki ko ba da ba ko ba da ko ba abu ne wanda yake ba zai yiwu ba a mai da shi. Kaga rai ne ba za a dawo da rai ba ko? To hata dukiya ma akwai wanda ba za a dawo da ita ba.
Ya ƙara da cewa gwamnatin yanzu, wadda ta bayar da tabbacin cewa za ta magance matsalar tare da biyan diyya ga waɗanda abin ya shafa, ita ma ta ci gaba da yin gum da bakinta. Dangane da abin da yake sa rai daga gwamnatin ta yanzu, shugaban na IMN ya ce hukumomi ya kamata su magance wannan zalunci ba tare da tilastawa ba.
Ita da ma mu tsammanin wani abu daga wajen hukuma ko da ma ta yi. Abin da muke nema haƙƙi ne, ko su bayar ko kada su bayar. Amma kaga yaran nan, mun ci mun musu alƙawari daidai gwargwado cewa makarantansu har ya zuwa yaƙin za su iya. Alhamdulillah, da yawan su ma yanzu suna jami'o'i, wasu ma har sun yi digirin farko, suna na biyu, har ma har na uku ma duk yanzu dokta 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 da cikin suna da yawan gaske. A ga wanda aka tsare a gidajen yari sun riƙa karatu a gidan yari, har ma ainihin wasu sun yi masters suna gidan yari.
El-Zakzaky ya tabbatar da cewa ƙungiyar za ta ci gaba da ayyukanta duk wata takunkumai da aka sanya akan cibiyoyin taro da kuma tarukan jama'a.
Tun da addinin mu ne, imanin mu ne da shi, kuma zaunannen abu ne ma, ba mu wani abu wani da yake ba ka gane ai abin da muke ba wani abu ne wanda mu ne muka kirkira ba. Inbuilt ne, zaunanne ne a cikin addinin. Alal misali, muna yin Ashura. Ashura nan duk duniya ana yi, ba inda bayin Ashura, har a ƙofar White House ana yi. To amma kuma mun sai su buɗe wuta.
Ya kara da cewa IMN ɗin ta riga ta ɗauki matakai irin na shari'a a matakin ƙasa da ƙasa ta hannun Islamic Human Rights Commission. Sahura Usman, FVM Hausa International.